Turƙashi, tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya guda biyu, wato Janaral Muhammadu Buhari da kuma shi kansa Olusegun Obasanjo, sun yi tattaki ƙafa da ƙafa domin barin ƙasar Najeriya ya zuwa ƙasar ta Faransa. Ba don komai ba sai don su kai ƙarar tsohon shugaban ƙasar kuma sabon shugaban ƙasar, wato dai Bola Ahmed Tinubu. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki, duba da irin yadda suka ɗau wani mataki na taho mu gama wajen ganin cewa za su yi arangama, duba da yanayin yadda suke ganin cewa Tinubu ya kasance mutum ɗaya ƙwallon ƙwal wanda yake so ya tarwatsa Najeriya. Sai dai hakan ya zo da wani sabon al'amari wanda mutane da dama suke ƙalubalantar mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato dai Muhammadu Buhari, akan cewa idan dai an tabbatar da cewa lallai babu shakka uwar ɗa na maganin ƙishin ruwa, to lallai babu shakka to fa shi ma Buhari ya kamata a ce ya tono irin laifukan da ya aikata wa ƙasa Najeriya. Lallai babu shakka a matsayinsa na wanda yake ganin cewa ya kai har ya je ya ƙarar wani, ya fita daga ƙasar Najeriya ya tattaki ƙafa da ƙafa har kaiwa ƙasar Faransa domin ya je ya ƙarar wani, to fa lallai babu shakka ya fara ƙarar kansa. To wai menene dalilin da ya sa shugaban ƙasar Najeriya wato dai ake ƙararsa? Wato dai menene dalilin da ya sa har yanzu ake ganin cewa za a shiga shari'a tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da kuma tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya, wato dai Muhammadu Buhari da kuma shi kansa Olusegun Obasanjo? Lallai babu shakka wani babban dalili ne a dangane da zargin almundahana da babakere da ake ganin cewa shi kansa mai girma Bola Ahmed Tinubu yana dab da yi wa al'ummar ƙasar Najeriya, wanda aka tabbatar da cewa waɗansu al'amura sun fita a 'yan kwanakin nan wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa zai inganta wutar Najeriya wanda za ta zama famanan, wanda kuma yake ƙoƙarin ya ƙaryata hakan da kansa da kansa, duba da yanayin yanda yanzu haka ya fara ganin cewa yana neman ya rauni a dangane da wannan ƙuduri nasa, wanda kuma ya ware babban bajan ne ba don komai ba sai don ganin cewa akwai wannan ƙuduri a cikin zuciyarsa. Sai ake ganin cewa wannan ƙuduri baya tare da ganin cewa zai tabbatar da ƙudurin nasa kuma zai tsaya akan maganar tasa. Wanda hakan ya sa Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, da kuma shi kansa mai girma a shi kansa shi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato dai Janaral Muhammadu Buhari, suka yi tattaki ƙafa da ƙafa zuwa ƙasar ta Faransa domin kawo ƙarshen wannan lamari. A ta fuska ɗaya kuwa mun jiyo inda ita kanta ƙungiyar nan ta ECOWAS, wato dai ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu, ita ma take ƙara ƙoƙari wajen ganin cewa ta sanja dukkanin waɗansu kuɗaɗe da ake amfani da su bugun ƙasashe wanda dai suke na EAS, wato dai na CEDEAO, wanda yanzu haka take ganin cewa yana da kyau a ce ta sanja ƙasa kuɗaɗenta wajen ganin cewa a matsayinta na ECOWAS za su haɗe kansu gamayyar waɗannan ƙasashe waɗanda suka kasance a cikin wannan ƙungiyoyi, wanda za ta tabbatar da cewa ta zauna ta yi tsayin daka wajen ganin cewa an zauna an sanja kuɗaɗen, wajen ganin cewa an haɗe kai, an haɗe ƙwarya da ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an sanja dukkanin wani al'amari na kuɗin kashewa da ake kashewa na yau da kullum, an mai da su ɓangare ɗaya, wato dai an mai da su ɓangaren ƙasashe daban-daban za su iya amfani. Wanda kuma a yanzu haka mun san da cewa kuɗaɗen Najeriya, naira da muke amfani da su, a iya Najeriya ne ake amfani da su. Amma a yanzu idan har aka ɓata al'amarin, za a ga ya kasance duk wata ƙasa da take a ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS za ta kasance tana amfani da waɗannan kuɗaɗe da ake so a sanja akalarsu wajen ganin cewa an canja su an kuma komar da su gamayyar ƙasashe daban-daban, wanda aka tabbatar da cewa yanzu haka a cikin ƙungiyar ECOWAS manya-manyan ƙasashe ne suke a ciki, waɗanda suka kama da kamar irin ƙasar Ghana da kuma ƙasar irin ta ita kanta ta Syria da kuma ita kanta ƙasar ta Senegal. Waɗannan ƙasashe suna ɗaya daga cikin jigogin ƙasashe waɗanda suke a cikin ita kanta ƙungiyar ta CEDEAO, wanda kuma ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso da Nijar tuni suka yi awon gaba suka bar wannan ƙungiya ta ECOWAS, wanda suka je suka buɗe ƙungiya mai suna AES, wanda a yanzu haka su ma suke ƙoƙarin fitar da sababbin kuɗaɗensu. Ba don komai ba, wanda su mutanen suke ganin cewa ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar da sanarwar cewa za ta haɗe kuɗaɗenta waje ɗaya sai don ƙara ci gaban zumuncin ƙasa. Idan ya kasance irin kuɗaɗe ɗaya ake kashewa a wannan ƙungiya, to fa lallai babu shakka zai ƙara zumuncin ƙasashen. Wannan shine dalilin abin da yasa ake so a ƙara Haɓaka zumuncin ta wannan ɓangare. A cewar waɗansu sun bayan labarai akan cewa lallai babu shakka a yanzu haka dai wannan ƙuduri yana nan zai cika kuma zai tabbata nan da shekara 2 za su zartar da wannan al'amari. Da waɗansu mazanan fa daga wani ɓangaren suna cewa fa hakika wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, duba da ganin cewa sanja kuɗin ƙasashe har kimanin guda 12 ba abu ne mai yiwuwa a ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda kuma yanzu ake tabbatar da cewa za a yi su ne a ɗan ƙanƙanin lokacin zuwa shekara 2. Sai dai kuma ana ganin kawai ƙarya ne dai na shugaban ECOWAS ɗin. Sai dai kuma ana ganin cewa ba lallai ba ne ƙarya a daidai wannan lokaci a matsayinsa na wanda yake wakiltar ƙasashe da dama ko mutum mai daraja lamba ɗaya a cikin ƙasar, a cikin ƙungiyar ta ECOWAS, sannan kuma ita ma ƙasar mai daraja lamba ɗaya a cikin jerin ƙasashen da suke a cikin wannan jerin gwano na ƙungiyar ta ECOWAS, wato dai ƙasa Najeriya. Dai wannan abubuwa dai suna faruwa ne a yanzu haka, wanda kuma ƙasar Najeriya take a cikin matsi da tangal-tangal wajen ganin cewa ta samu mafita a dangane da wancan ingantayyar wutar lantarkin da ake so a yi a cikin ƙasa Najeriya. Hakan da ya gagara, shi kansa mai girma Janaral Muhammadu Buhari yake ganin cewa ya kamata a ce ya ɗau hukunci na gaggawa wajen ganin cewa ya je ya kai wannan shugaban ƙasar Najeriya ƙara, wanda kuma ƙarar yanzu haka ta karɓu. Dai kuma ana zargin ganin cewa dukkanin waɗanda aka kai wannan, dukkanin waɗanda za su kafa shaida a dangane da wannan ƙara da aka kai, ana ganin cewa sayan su aka yi. Wato dai shi kansa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sayi mutane domin su ba da shaida akan ƙarya, wanda haka ake ta zargi a yanzu haka. Dai kuma har yanzu ba a samu wani tabbaci ko kuma wata babban masaniya ba a dangane da hakan. Dai kuma an ƙaryata hakan ne ba don komai ba sai don yanayin yadda ake ganin cewa ai su dukansu suna da ra'ayi da kuma muradi irin nasu na kare ƙasarsu. Yanzu haka dai ƙasar Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso yanzu sun zura ido suna kallon irin dambarwar da ake yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Nan kuma Muhammadu Buhari da shi kansa tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma ubangidan wannan shugaban ƙasa mai ci na yanzu, wato dai ubangidan Bola Ahmed Tinubu, da shi ne aka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an je an gudanar da wannan ƙara domin ganin cewa ya dawowa da haƙƙin al'umma da ya kwasa wajen ganin cewa za a inganta wutar lantarki a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma har yanzu hakan ya gagara. Lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi a kan waɗannan al'amura da suke faruwa na yau da kullum. Ba iya wannan ba ne abubuwan datti da suke faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya, amma binciko su yana yi mutane wuya duba da yanayin yadda ake ganin cewa kamar akwai barazana a dangane da hakan. To Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da shige mana gaba. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da dafa mana kuma ya ci gaba da taimaka mana dangane da matsayinmu na talakawan ƙasar Najeriya masu neman ɗauki da kuma 'yanci. Amma dai lalle babu shakka ba yadda za a yi kyanwa ta ce za ta magance wa kanta kishin ruwa bayan bata san inda ake nemo ruwan ba. Wato dai shi Muhammadu Buhari shi ma yana da nasa kishin, yana da kuma nasa taban da talakawa suke hangensa da shi, amma a yanzu haka yake ganin ya ɗau gabarar kawo ƙarshen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta hanyar zuwa Faransa ya je ya kai ƙararsa a dangane da waɗannan kuɗaɗe maƙudai da aka fitar kuma ba a ga aikin da aka yi da su ba ɓangaren ingantayyar wutar lantarkin na Najeriya. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato dai Kannywood One TV. Ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.